ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce daura ta 19, yau 2 ga watan Jumadal Akhira, wata na shida, man shekarar ja ta 47 bayan 401, yau 23 ga watan 11, watan Nuwamba 2025. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Sheikh Dr. Amin Din Abubakar. Ya haɗa mu tare da iyayenmu da kuma 'ya'yanmu da ƙannenmu a bisa ma'ida ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen koyon addini da fahimta addini. Allah ka sanya albarka a wannan karatu, ka sanya albarka ga iyayenmu da 'ya'yanmu da ƙannenmu gabaki ɗaya, kallabe mu da rahmarka, ka ba mu aljanna. Wancan lokaci mai magana akan jilbab, jilbabul mar'atul muslima, wato mayafi ko hijabi na mace musulma, shine tufafin da zai rufe mata tun daga kai zuwa ƙasa. Duk da cewa nasi ya tabbatar almar'atu aura illa wajha wa kaffaiha, wato mace al'aura ce. Mecece al'aura? Shine duk abin da ba a so a gani, illa wajhaha, banda fuskarta, da kaffaiha, da kuma hannayenta guda biyu. To su ma sai kasance akwai wasu nassoshi da suka nuna muhimmancin wato rufe su, kamar Annabi sallallahu yake cewa a lokacin aikin haji, ita mai aikin haji mace wacce ta yi ihramin aikin haji, la tatanaqqab, ay la talbis niqab, ba za ta sa niqabi ba na rufe fuska, la talbas khuffazain, ba ta sa safa hannu ba. Ita mai aikin haji tace labbaik Allahumma labbaika ko labbaik Allahumma umra, za ta buɗe hannunta, sannan za ta buɗe fuskarta. Sannan akwai hadisi na Aisha radiyallahu anha take cewa mun kasance idan muna tafiya, wa marra alaina rakbu min rijal, sai ayar maza suka zo wucewa, asdalla jilbabana, sai mu sauke mayafin mu rufe fuskar mu. Gashi aikin haji ne, amma saboda mazaje sun zo sai su rufe fuskar su. Malamai suka ce to akwai lokacin da fuska take da hadari, fuskar mace take da hadari, ya wajaba a rufe, wanda za mu yi magana akai insha Allah. To yau ba tare da ɓata lokaci ba za mu ambaci sharaɗai na jilbabi. Wani jilbabi, wani tufafi za ki sa a ce wannan kin sa hijabi? Malam ya kawo guda takwas, to za mu ƙara guda uku a kai insha Allah. Shafi na 38, shafi na 38. Malam ya ce shuruɗul jilbab, sharaɗai na jilbabi na mayafi na mace ko kuma hijabin mace. Ya ce na farko, isti'abul jilbabi li jami'i badanil mar'ati hatta alwajh. Ana so jilbabi ya tattaro ya game dukkanin jikin mace tun daga sama hatta alwajh, har da fuska, har da fuska. Da iyayen suna da wani zani, kantame man zani, wanda suke sa shi a jikin su yi haka da shi. Kamar lokacin sanyi a da da hunturu, akwai wani bargo da ake sai da shi, idan ana sanyi sai mutum ya sa shi a jikinsa ya haka. To da matan da mayafin da suke sawa daga sama suke rufe shi, ba sa buɗe ko ina sai inda za su ga ido, ido ɗaya zai ga hanya, sai su rufe fuskar sa haka. To irin wannan shi ake so a samu mayafi irin wannan ya rufe tun daga sama har ƙasa. Wannan ya haɗa ga yarinyar da take ta balaga. Yarinyar take ta balaga, kuma yara mata suna balaga, ya danganta da irin yanayin halittarsu, da irin yanayin abincinsu, da irin yanayin wato abin da suka gada daga wajen iyayensu, da kuma irin yanayin ɗabi'ar gurin da suke. Gurin da ake da tsananin zafi, mata suna saurin balaga, maza suna saurin balaga. Gidan da ake cin daɗi sosai, abinci mai daɗi yana sa yara su balaga da wuri. Kuma akwai irin ginin halittar da Allah ya mata, nan da nan wato tana da jiki mai girma, nan da nan ta girma, 'yan shekara 7 ka ganta kamar 'yan shekara 15, to nan da sai ga ta kai wannan manzila. To tabbas shari'a ta ɗora wa yadda ta balaga ta rufe jikinta gaba ki ɗaya. Amma yarinyar da bata balaga ba, bata kai wannan manzilar ba tukuna. Amma babu laifi iyaye su koya 'ya'yansu tun suna yara su taso a bisa wannan. Matsalar da muke fama da ita a zamani a yanzu, mutumin da baka saba masa ba, bai saba ba, Idan kace masa a rana ɗaya abu, ba zai ba. Yasa shari'a ta sa lallai iyaye su koya yaran su sallah. Muru auladakum as-salata bi sab'in. Ku umarci 'ya'yanku su yi sallah lokacin su kai shekara 7. Shekara 7 a fara koya yaro sallah. Wadribu alaihim wadribuhun, ku dake su, alaiha bi ashrin. In sun kai shekara 10 mai sallah ba, a dake su. Saboda an koya masa tun 7, aka zo 10 kuma bai ba, a dake shi. To wannan tarbiyya ce ake so a fara, charity begins at home. Abu na biyu, Allah ya kuna aljibabu dayyiqan. Kada ya kasance wannan hijabin, wannan tufafin ya kasance dayyiqan, matsatsen tufafi ne. Bi haisu yasifu ma tahtahu min saman. Ta yadda zai bayyana abin da yake karkashi na daga kiba ko tsoka. A gane wannan tsoka ce, wannan maiko ne, wannan kashi ne, duk yawa da ya matse, ba a so a ga irin wannan. Wa zuhuru sadiyayin, ko kuma bayyana ƙirji, a gane wannan ƙirjin mace ne, wa gairi da makamantansa. To duk abin da zai ba da shape, ya ba da wani abu na halitta, to ba nan ba hijabi ba ne. Amma jilbabi shine ko hijabi shine wanda asa sugub, ba ka gane nan ba ne, ba ka gane can ba ne. To wannan shine abin da ake so a samu. Sharadi na uku, Allah ya kuna raqiqan. Kada ya kasance siriri ne ko sharara. Fa yasifu, sai ya wasafta wasu abubuwa na jiki, aw ya shif ma tahtahu, ko kuma ya bayyana abin da yake karkashi, shine transparent. Kamar yadi ne, zaka iya ganin abin da ke ciki. Idan aka sa bakin kaya, zaka hango baki ne a ciki. In ka sa blue ko kore, za a gane blue ne ko kore a ciki. To ba a san irin wannan hijabin. Kada ya kasance siriri, kada ya kasance kuma mai matsewa. Abu na huɗu, Allah yusbih libasul kafirat. Kada mace musulma ta sa hijabi mai kama da tufafin arna, tufafin kafirai wanda ke ba musulmi ba. Da ƙaunar sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wannan kuma lafazin hadisin man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum ya hada dukkan ɗabi'un mu gaba ki, duk ɗabi'an mace, duk ɗabi'an namiji. Duk mutumin da ya kama da mutane iri kaza ya zama ɗan cikin su. Idan aka samu namiji ne yake sha'awar ya zama ya aske gashin sa nan, ya bar gashi a nan da yawa irin na kafirai, ya zama cikin su. Idan mace ce yan mace take so ta zama tana sa kayanta irin kayan yan Nollywood, yan wasan Hausa ɗin nan, take sha'awar tufafinta, take sha'awar style ɗin gashinta da gyaran fuskarta, ta zama cikin su. To so ake mutum ya kama da mutanen arziki, mace ta kama da mutanen Allah, mutanen da suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen da ba sa koyar da badala da lalacewa da fitina, mutanen da suke so a shiga aljanna, mutanen da suke so Allah ya mana gafara ya mana rahma, mutanen da suke karatun alqur'ani, wanda suke salatin annabi, suke zikiri, su suke azumi, suke sallah. Irin wayannan ake so a koya. Allah ka samu dace. Wannan hadisi yana da kyau ku haddace shi, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da wasu jama'a yana cikin su. In kai kama da mutanen arziki kana cikin su. In kai kama da mutanen tsiya, mutum na cikin su. Allah ya kiyashe mu. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud wa sahahu al-Albani. Imam al-Albani ya inganta shi, Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan. Sharadi na biyar, Allah yushbih malabis rijal. Kada ki sa hijabin ki ya kama da hijabin maza ko mayafin maza ko rigan maza. Yanzu masu ɗinki sun ƙware, sai a yi wani hijabin ka gan shi kamar rigar namiji. To kada ki sa irin wannan. Saboda me? Linnahi alwarid an dhalika fil hadith. Saboda hadisi ya hana mace ta sa kaya irin na namiji. An sallam yake cewa la'ana Allahu ar-rajula, Allah ya tsine wa namiji, yalbasu libasal mar'a. Duk namijin da yake sa tufafin mace, Allah ya tsine masa. Ko da wasan Hausa, ko dan TikTok ne, ko dan ya sa ayi dariya ya sa tufafin, to Allah ya tsine masa. Sai dai in bai san wannan hadisin ba. Amma in dai ya sani, haramun ne namiji ya sa tufafin mace, ya sa siket ko ya daura dan kwali ko ya sa hijabi. Yara, ƙananan yara irin abokin nan nawa, in ya ɗauko hijabin mace sai a dinga ƙwacewa a hankali. Idan ya ɗauko irin jagiran nan zai shafa ko a son sa lipstick nan zai ɗan shafa na mata, sai a dinga ƙwacewa a hankali, kada ya saba, kada a bar shi. Ko jamfarci, ni ma a mun jamfarci, a'a, sai a dinga hana shi a hankali. In ya taso matsala ce. Ya ce shi a ɗinka masa siket, kada a ɗinka masa, ba nasa ba ne.
Akwai zani izar na maza, za ku ga mutanen Yaman da Indonesia da Malaysia suna sawa. A sallah shi ma ya sa zani, amma zanin ba irin na mata ba ne. Mu ne ma ina da shi, amma ba irin na matan mu ba ne. Izar ne. Mutanen Yaman suna sawa, mutanen wannan garin Somalia suna sawa, 'yan Kenya suna sawa, izar sunansa. Za ku ga 'yan Malaysia ma sai sa wando sai su ɗaura zanin. Ba wani abu ba ne, amma ba zanin mata ba ne, zanin maza ne. To namiji sa zanin mata shine abin da ba a so. Wal mar'ata, wato la'ana Allahu al mar'ata talbasu libsal ko libsatal rajul. Allah ya tsine matar take sa tufafi da namiji. Ita ba ka ga wata yarinya ta taso, hula zan sa, hula zan sa. Eh, ta sa sau ɗaya, kada a sake bata dama. Ni babbar riga nake so. Yar ciki ta sa wando ko ta kafa hula, ga gashi ga kitso ga hula namiji. Kada ta saba da wannan. Allah ya tsine matar take sa kayan maza. Har wasa, saboda wasa zai zama mai gaske. Kar ta saba da wannan. In yarinya ce, kada a bar ta saba. Ta ce ita a mata aski. Bacin gashi ga mata ƙawa ce, ado ne. Wata mata in ba ta da gashi ba ta zama mace ba, ko ba haka ba? To ta ce a mata aski kwalkwal talkwabo irin na namiji, kada a yi mata. Ce ta gaji da tsifa, ba na son tsifa, ba na son kaza, a kaina yana ciwo, amun talkwabo, kada a yi mata. A yi ƙoƙari a kautar da ita ga barin halayya ta maza. Har ku ga yarinya ta hau kan katanga, ta ga yayanta ya hau. Sun hau kan bishiyar mangoro, ita ma ta hau. A hana ta. A hana ta hawa kan bishiyar mangoro, a tsinko gwaiba, duk ba nata ba ne. A tsinko a bata. Ko kama jangwalar wada. Ko ta bi yaran yayyanta, cousins ɗinta suna kamo gafiya, duk ba nata ba ne. Ba nata ba ne. Eh, ba ruwanta da wannan. Ita mace sauƙin kai gare ta, a yi a kawo mata. Baiwa Allah. Wannan hadisi sahihun, rawahu Abu Dawud wa ghayruhu. Imam Abu Dawud ya rawaito da wannan. Hujja ta gaba da ba a so mace ta sa tufafi irin na namiji ko ta mai da hijabanta irin na siffan maza, shine kaga maza rigar su ana gane wuya, ana gane ƙirji. Sai ta sa a mata hijabin da zai matse wuya, sannan a fito mata da kirjinta, kafaɗarta. To wani irin na maza ne. So ake a sami hijabin da sungul tun daga kai sai ya baje haka. Ba za a gane kafaɗar ba, ba za a gane ina wuyan yake ba. Asalin yake cewa la'ana Allahu al-mutashabbihati minan nisa'i bir rijal. La'ana Allahu al-mutashabbihat. Allah ya tsine wa matan da suke kamanceceniya da maza, wato matan da suke kamanceceniya da maza. Wal mutashabbihina minar rijali bin nisa, da masu kamanceceniya da mata daga cikin maza. Duk Allah ya tsine musu. Imma a magana, ita wata so take ta samu da ta kaura, ta buɗe muryar, eh ni ne, ni ce, dan ta zama kamar mace. Shi kuma so yake matse muryar ya zama dan daudu, wal iyaz billah. Duk wannan a hana su dan kansa taso a bisa wannan ɗabi'a. Wannan hadisi sahihun, rawahu Ahmad wa ghayruhu, hadisi ne ingantacce. Allah ya tsinewa matan da suke kamanceceniya da maza, haka mazan suke kamanceceniya da mata. Sharadi na shida, Allah ya kuna zinatan fi nafsi. Shi hijabin kansa kai zama kawa, kada ya zama abu ne mai kyalkyali ko mai irin duwatsun nan mai ja hankali. Kada ya zama zina ce ko na azurfa ko na zinariya, yadda daga an hango ga mutane 500 za ka hango ta ita kaɗai, hankalin kowa ya koma kanta saboda kayan adam. To kada ya kasance jilbabi, hijabi ya zama zina, ƙawa. Abu na bakwai, Allah ya kona mubakharan mutiban. Kada a sanya masa turaren wuta. Bi ma'ana kada a sanya wa hijabi humra. Humra ki a gidanki take, amma muddin zaki fita ba ruwanki da sa humra. Idan ya kasance humra ki in kika sa ta tana awa 25, to ki sani sai bayan awa 25 zaki fita, ko bayan awa 24, ko bayan awa 12. Idan humra ki sai awa 1 take yi, to ki bari sai ta bayan awa 1 sannan ki fita. Amma bai halatta ki shafa wa hijabinki turare ba, shine tiban ko kuma humra, bai dace ba. Ko kuma irin taron wutan nan da ake sawa, saboda in kin tafi duk inda kika shiga, kika shiga mota haya, kika shiga ɗaya sau, kika shiga cikin kasuwa, kika wuce ta inda maza suke, duk za a ji kanshi. Idan an ji kanshi me za a yi? Sai a kallo ki. To abin da ba a so kenan, aka kalle ki kuma sai shaiɗan ya zo ya kafe makarantarsa alkiyashin. Sharaɗi na tara, na takwas, Allah ya kona libasu shuhra ko Allah ya kona libasa shuhra. Wato kada jilbabi, hijabi ya zama tufafi ne na shuhura. Me ake nufi da shuhura? Wato ba wanda yake sanya sai manya-manyan masu kuɗi na daban. Kamar a samu wani yadi mai tsadar gaske, yadin ko a ce a tamfar ko hijabin yadinsa 500,000 ko miliyan 1, sai ki sa ɗinka miki hijabi da shi. To ba a so tufafi mai tsadar gaske a ɗinka miki hijabi da shi don ki shuhura, ki shahara, ki kaɗai ce kike da shi, ko ki ja hankalin wasu, kuma ki sa talaka ya ji ɗan yatsa ko wani zuciyarsa ta buga saboda ba shi da kuɗi ke kin sa. Kun san akwai irin wannan. Wani talakan sai zuciyarsa ta hau, to da ya ga kina da shi, shi baya da shi, zai ce ya zo duniya rakiya, ko ba rakiya ya zo ba, Allah ne bai bashi ba. Abu na tara, Allah ya kona fihi sura. Allah ya kona fihi suratan, bi ma'ana shi wannan jilbabin kada ya kasance akwai hoto. Ta'khudhu al-anzar, wannan sura tana ɗaukar hankalin mutane. Kamar hoton me? Kamar hoton nabat, kamar hoton tsirrai, fulawa, furanni, koriya fulawa, jar fulawa, blue fulawa a jiki, ƙatuwa ko birjik an rarraba su a jiki, ko roses da ake sawa a ƙawa da ita a cikin hijabin, kada ya kasance da irin wannan. Awul jibal, ko kuma a jikin jilbabin hijabin akwai hoton dutse, dutse ga suno a kansa, kankara tana sauka daga sama, ko kuma dutsen kore shar ya sha ruwa gwanin ban sha'awa, to kada a miki hoto a jiki. Awal alat, ko kuma hoton abubuwa, hoton gida, hoton motoci, hoton kayayyakin hulɗa da su a gida, inda dai za ki ja hankalin maza kada ki. Awal bihar, ko kogi, ko iska ta taso, ko hadari ya irin kyan nan, a ɗauko hoton a sanya miki a hijabinki, kada a yi wannan. Yasa wani sa'in inda ba dan bajo bajo ba ne, da sai a ce kada a sanya shi. To amma duk abin da zaki sa mace ta ja hankalin namiji ba a so saboda fitina. Ita mace kada ta haifar da fitina, kada ta ja fitina yadda za mu karanta. Abu na 10, Allah ya kuna fihi mujassimatin lil hayawanat. Kada ya kasance akwai mujassimat, wato abin da yake da jisim, abin da yake jiki, kamar hoton mage, hoton kare, hoton zaki, hoton giwa, babu kyau. Wa duk abin da yake da hoto na abu mai rai, mala'ikun rahama ba sa shiga. Duk gidan da yake akwai hoto, mala'ikan rahama ba ya shiga. To lallai mutum ya guji sa tufafi mai hoto a jiki. Kada ki sa hijabi mai hoton abu mai rai. Haka hoton wani abin da ba shi da rai da zai ja hankali, shi ma kada a sanya shi. Abu na 11 na ƙarshe, Allah yuhita bi sifatin yajlibu anzar an-nazirin. Kada ki samu tela wacce ta ƙware wajen ɗinki ko namijin da ya ƙware wajen ɗinki ya ɗinka miki hijabinki wanda ɗinkin na daban ne. Duk wanda ya kalle shi duba ɗaya sai sake dubansa na biyu ya ƙura masa idanu. To da idan aka yi miki ɗinki irin wannan, mace ta kalla ta sake kallo, namiji ma zai kalla sau 10. To kar ki jawo ki zama abin kallo ana ta kallon ki, kar ki jawo wannan kallon saboda kyawun ɗinkin da aka yi. Wannan suna taƙaice game da sharaɗan jilbabi ko hijabi wanda muka ambata. Mutum ya sa tufafin da yake zai rufe kansa tun daga sama har ƙasa har fuskarsa, sannan kada ya kasance ya matse jikinsa yana fitar da shaf ɗin jikinta, ita mace kenan, kada ta yi wannan, ya kasance falan-falan a bubbuɗe, ko kada ya kasance transparent ne ana iya leƙen abin da ke ciki sharara, kada ya kasance irin wannan. Sannan kada mutum ya sa tufafin kafirai ko abin da ya kamata na kafirai, kada mace ta sa irin kayan namiji. Duk su ne abin da muka ambata, sharaɗai guda 11. Shafi na 39, mala ya ce libasul rajuli wal mar'a, bambanci game da tufafin namiji da mace. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man jarra thawbahu khuyala, duk mutumin da ya tufafinsa ƙasa, wato kamar mace tana da hijabi ko dogon riga tana jan ƙasa, amma khuyala dan girman kai, dan ƙasaita, dan kuɗi, dan iko, dan gadara, lam yanzurillahu ilayhi, Allah ba zai kalle shi ba ranar gobe kiyama kwata kwata. Bi ma'ana, ko da hijabin makaranta kika sa, Kika tafi kina yanga, kina girman kai, Allah ba zai kalli mutum ba ranar gobe kiyama. Ba a san girman kai. Ko da tufafi kika sa mai arha, ko tufafin shi kansa 500 a duniya ya yayyage, mutum ya sa yana yanga, yana girman kai, ya shiga wannan layi. Ballantana ya sa tufafi mai tsadar gaske, mai kyan gaske, ya girman kai, to ya shiga cikin da ba su. Amsalam da ya faɗi wannan hadisi ya ce man jarra thawbahu khuyala, duk wanda ya tufafinsa a ƙasa dan girman kai, lam yanzur Allahu ilai, Allah ba zai kalle shi ba yawmul qiyama, ranar gobe kiyama. Fa qalat Ummu Salama radiyallahu anha, Ummul mu'minin, matan Ma'aikin sallam, tana wajen, tace: ya Rasulullah, fa kaifa yasna'u an-nisa'u bi dhuyulihinna? Ya mata za su yi da tufafinsu wanda ke jan ƙasa? Ko da an san mata suna sa tufafi ya ja ƙasa, shine dhuyul, jelar tufafin. Qala, sai ce: yurkhina shibran, yurkhina shibran. Yace su ja tufafin ya kai haka, daga nan zuwa nan shine taki guda, shibr, daga nan zuwa nan shine shibr. To su ja tufafin kawai ya ja ƙasa haka, a wato abin da ya fi tsawon kafarta ya kasance daga nan zuwa nan. Gashi tufafin ya zo ƙasa, sai a ɗan ƙara shi ya zo nan kawai. Ya tace mai idan tankashifu aqdamuhunna, idan haka ne ai sai a ga kafafunsu. Wato ba a so a ga kafan mace. Mace in ta balaga ba a so a kafarta, in ma ta sa safa, in ma ta rufe. Kala sai ce yurkhina dhira'an thumma la yazidna. Yace to idan haka ne, idan ta sa taki guda za a ga kafafunta, to ta sa shi zira'i. Zira'i shine daga nan zuwa nan. Ya kace in ta zo inda za ta taka sai ta dan daga, inda zai ja ƙasa ya ɓaci sai ta dan daga shi. Yace yurkhina zira'an, daga zira'i shin daga nan zuwa nan, wala yazidna ala zalika, kada su ƙara. Wato ba a so a ga kafaki. Kisa malamai suka tafi akan cewa duk matar da ta balaga, ta kai shekaru na balaga, ta yi sallah ana ganin kafa ta bata da sallah. Lalle in zaki sallah ki rufe kafafunki, in ma ki sako da skirt ɗin ko zanin a ɗaura shi ƙasa ƙasa can ya rufe wajen, ko ki sami hijabi bulun bulun ya rufe kafa. To haka ma in zaki tafi kada a kafaki, in ma ki sa safa kullun kada a gani, ko kuma ki san dai da zaki dai tufafinki kada a ga kafaki. Wannan shine sutura ta musulunci ta ƴa mace. Yaran nan. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hasanun sahih, ya ce hadisi ne wanda yake kyakkyawa kuma ingantacce. Mallan ya ce yustafadu min alhadith, abin da za mu koya daga wannan hadisi, abu na farko, anna libas almar'ati yajibu an yakuna aridan. Yace lalle ana so tufafin mace ya zama mai faɗi ne. Inda mace za ta, wato ana nufi in zaki fita waje, mace za ta fita waje tufafin ta zama mai faɗi. Idan a gida ne, gidan mijinta, babu laifi, ko gidan iyayenta ta sa tufafinta a matse, wannan babu wani abu. Amma in za ta fita ya kasance mai faɗi, tawilan mai tsawo, yughatti alqadamain, yana rufe kafafuwanta, yana rufe kafafuwanta. Akwai wata safa da ake sarwa s socks haka, safa ce mai haɗe da ɗan wando kaɗan ko saman wando, mata sai su sa a rufe kafar, ba matsala. Malam ya ce bi aksar rijal, amma saɓanin maza, alladhina amarahum rasul sallam an yuqassiru thiyaba, su maza sai aka umarce su su rage tufafinsu ila nisfi saq, zuwa tsakiyar wato sangalali. Ba a so namiji ya saki tufafinsa ya ja ƙasa, ba a so namiji ya sa tufafinsa, wandonsa ko rigarsa ta wuce idan sawu, bai kai idan sawu ba, ko kuma nisfu saq, tsakiyar wato sangalali. Wala yazidu ala alka'bayn, akul namiji ya sa rigarsa ko wandonsa suka kai wato idan sawu. Da kauli sallallahu alaihi yake cewa ma asfala min alka'bayn min al-izari fa finnar. Ma asfala min alka'bayn, duk abin da ya wuce, a ce wannan shine kamar idan sawu, sai mutum ya sa wandonsa ya zo nan ya wuce, ga idan sawu nan, sai sa wando ko riga ta wuce, to finnari, na wuta ne. Bi ma'ana za a kona shi ranar gobe kiyama, za a kona wajen ranar gobe kiyama. Yasa mutum inda sa tufafi namiji, lallai tufafinsa ya kasance bai kai idan sawu ba. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Bukhari ne rawaito shi. Mala ce wa fi asrina, amma a zamanin mu, in akasa al'amru, sai abin ya canza. Abin da ake so mata su sa shi maza suke sawa, abin da ake so maza su sa sai mata su sa.
Yace fa asbaha ar-rijalu yutiluna thiyabahum asfal al-ka'bayn. Wannan misali kamar ƙasar Laraba, sai ga Balarabi ya sa dogon riga tun daga sama har ƙasa tana jan ƙasa. Fatan so ake mata su sa tufafi ya ja ƙasar, sai namiji yake sawa. Ko ta riga da aka taɓa yi wanda ta zarci har ƙasa ta zarci tana jan ƙasa. Ko ka sa wando kana tattake ƙafar wandon ya wuce idan sawu, duk ba a so namiji ya sa. Wa tata'arradu al-ka'bayn lin-nar. To idan ko aka rufe idan sawu, to idan sawun nan ya zama mai na wuta. Allah zai kona shi ranar gobe kiyama. Wa asbaha an-nisa'u yuqassirna fawqa al-ka'bayn. Sai kuma aka samu mata suna rage hijabun su saman idan sawu. Kuma ana samu a ƙasashen Laraba, kuma na akwai masu yi kamar masu sa skirt, dogon long skirt haka, amma bai kai idan sawu ba. Ana ganin farkon sangalalin ta da kafarta da diga-diganta. Duk wannan baya cikin tsari na musulunci na ƴa mace. Wa yata'arradna bi hadha al-amal wa ghayrihi li hirmanihinna min dukhul al-janna. Idan mata suka yi irin wannan yanayi, suka ɗage tufafin suka yanke, ana ganin sangalalin kafarsu, ana ganin diga-digansu da idan sawunsu, to wannan zai kai su shiga wuta ya hana shiga aljanna. Allah ya kiyashe mu. Kama akbar bi zalika sallam bi qawli, wannan sallam ya ba da labari yake faɗa. Wannan hadisi wasiya ce ya kamata duk wata uwa ta haddace wannan hadisin. Duk wata uwa ta haddace wannan hadisin, duk wata ƴa ta haddace wannan hadisin, kuma duk wani mahaifi ya kula da matarsa akan wannan hadisi, ya kula da ƴaƴansa akan wannan hadisi. Duk wani yaya ya kula da ƙannensa akan wannan hadisi. Duk wata yaya mai san Allah da manzansa ta kula da wannan hadisi akan kanta da kuma ƙannenta. Mai hadisin yake cewa? An sallam yake cewa sinfani min ahlin nar, nau'in mutane guda biyu daga cikin wuta suke, ƴan wuta ne su. Allah zai burƙuma su a wuta a ta ƙona su har sai illa masha Allah. Yace lam arahuma, ya ce a zamani na bai gansu ba, a sallam bai gansu a zamanin su. Kashe ɗayan bai dame mu ba, ɗaya kashin ne dame mu. Ɗaya kashin da bai dame mu ba su ne mazaje ne suke da bulala suke zane mutane. Amma kashi na bin shi fi damun mu. So aye so ya ce wani sa'un da wasu mataye mata kasiyatun ariyat. Kasiyat bi ma'ana sun sa tufafi a jikinsu amma ariyat, amma tsirara suke. Ga tufafi kamar tufafi amma a buɗe suke. Shine mutum ya sa tufafi ya matse jikinsa, ko ya sa tufafi ana hangen abin da yake ciki, ko ya sa wata riga ana ganin ƙirji da wuyan ƙirji. Kasiyatun ariyat. Ko kuma rabin wuyan ya fito, ko rabin jikin ya fito, ko a sa abin da zai bayyana kunne, sai an ga kunnenta, ko sai an ga bayanta, ko sai an ga diga-diganta, amma ga riga ga zani. Sai za a ce kasiyat da tufafi amma ariyat tsirara ce. Allah ya mu. Yace mumilatun, mumilatun bi ma'ana waɗanda suke karkata, suna karkata zuwa wani ɓangare. Wannan muyul ɗin wato suna karkata zuwa ga, wato suna jawo kan zuciyar mazaje su karkata zuwa gare su. Bi ma'ana duk matar da za ta yi kwalliya don namiji ya kalle ta, in ba ta yi hankali ba za ta faɗa ci. Duk yarinyar da za ta yi kwalliya, kwalliyar sallah, kwalliyar biki, kwalliyar suna, kwalliyar ranar juma'a, dan a kalle ta, ta shiga ciki. Wa zai kalle ta? Namiji, ta faɗa ciki. Ashe so ake ƴanmu, ƙanwanmu ta yi kwalliya ba dan maza su ganta ba. To ita mace ba a so namiji ya ganta sai mijinta. Ba a so namiji ya ga zinarta ya ga ƙawarta sai mijinta. Amma muddin mata za su dan kwalle kwalle suna fitowa dan maza su gansu, a biya lalace. Mumilat, saboda tsananin kyan da suka yi za su karkatar da hankalin mazaje ko idanun mazaje zuwa gare su. Ko ta sa kaya tana bubbudawa, ko tana tafiyan nan yan fashion ɗin nan, tafiyar nan mai haka, kafa ɗaya nan, kafa ɗaya can, kafa ɗaya nan, kafa ɗaya can. Na ga wasu gane me nake nufi da ke yi. Ko kuma ya kasance an sa tufafin Sai a rufe kai, amma kuma an dage wuya ana gani. Yadda za ga wasu matan suke yi, mayafin yana ka, amma da gangan sai a jawo sai faɗa ka faɗa don a ga wuyan da kunnan. Wani na sa gwal, na sa zinariya, in ban buɗe ba za a ku gani, sai ne haka sai ya buɗe. To kada mace ta yi kulle da za ta ja hankali a kanta. Ma'ilat, wacce take karkata zuwa ga sabon Allah, so take ta kwalliya, so take ta kawo ɓanna. Kada ki mace ta zama mai son hallaka mazaje, hallaka namiji, a'a su. Kada mace ta zama za ta fito ta zama ita ce mai jawo fitina a unguwa, a gari, a'a su. Ma'ilat, daga cikin lafazin ma'ilat, kada ya kasance a samu mata su ce ba su son yin aure. Don mace ba ta aure, me za ta yi? Akwai wata kisa zan ba da ita a gurguje. Wani bawan Allah ne, Allah ba shi ‘ya'ya huɗu mata. Babbar ta kai 20 da kaza, ‘yar ƙarama ita ce 15. Yake ta addu'a Allah ya kawo musu mazaje. Shikenan sai Allah ya sa mutane huɗu suka zo suna neman ‘ya'yan a lokaci ɗaya. Sai ta babbar ta ce, a'a, tunda baban mu ta rasu, ni ba zan yi aure ba ya kai babana, zan zauna na taimaka hidima. Na haƙura da auren. To mace ta ce ba ta yi aure ba don ta babanta hidima, yayi abu ne mai kyau. Ko ta ce ta yi mahaifiyarta hidima, inna tafi, wa zai dafa miki abinci, wa zai miki wanke wanke, wa zai miki tausa, wa zai wanke miki hannaye, wa zai baki labarai? Inna ki tafi, ba komai, Allah zai kawo. A'a inna, ina nan tare da ke. To wannan mutum yake yin aure fi sabilillahi, wannan yayi abin da ake so. Kannan nan aka aurar da su, ana nan ana nan, ita da wanda baban tana masa hidima, ta dafa masa abinci, ta dafa masa tausa, ta kawo masa ruwan zafi, ta haɗa masa shayi, ta masa kwado, duk dai masha Allah. Sai Allah ya ɗauki ransa. Sai rubuta wasiya, ya ce wannan gidan kada a yi rabon gado da shi. Kamar ya sani matakun sun yi auren su da mazajen su, ita ko tana gidan baban. Aka kira ba sai kannan nan ba, marasa kirki, marasa mutunci, Allah shirye su, suka haɗa kai, ga wannan gida mai tsada a ce da shi za mu samu miliyoyi kaza, a ce ba za a raba ba, ai sai an raba. Suka tada rigima sama da ƙasa ta haɗe gaba ki ɗaya, sai an sayar da gidan. Yayin nan ta haƙuri, mai haƙuri baiwa Allah. Suka ce babban yaya uwa ko ta haƙura aka sayar da gidan. Sai mai gida ya zo, sai ba da notice, nan da wata 3 za ta fita. Lokaci ta ce da Allah ya sake, ta ce masa da Allah ya sake ɗaga mata lokaci, ba inda za ta je kan ta samu. Ashe mutumin sai je bincike ya gane, ya ji labarinta, ya ji abin da ta yi mahaifin. Sai ya sake dawowa, da ya sake dawowa zuciyarta ta buga, ta tsorata. Sai ke cewa ya zo da abubuwa guda biyu, ta zaɓi ɗaya. Ya ce ya zo da niyyar ya aure ta, sadakin gidan, gidan shine sadakinta, ta zauna a gidan. In ba ta son ta aure shi, ya ba ta gidan fi sabilillah. Kalle da Allah sakanta mu. To me za ta yi? Ta ce ta yarda ta aure shi. Tana zo na aure zo mata. To da yadda ta yi mahaifinta hidima. To a nan ne kaɗai ya halatta mace ta ce ba ta yi aure. Amma mace ta ce karatu za ta yi, karatu zai hana ta aure, ko aure zai hana ta karatu, wannan fitina ce. Yasa ake samun ƴaƴanmu yanzu turƙa-turƙa kamar irin bijimin sa ɗin nan. Sun kai shekaru 28, 29, 30 suna cika mana bakin titi ba mazaje. Tika-tikan 'yan 24 na 'yan wasan Hausa nan babu wanda zai aure su. 'Yan TikTok ba wanda zai aure su. Mata da yawa suna nadamar cewa ga cin sun samu suna sakandare, an zo neman auren sun ci su aure ba yanzu ba, sai sun gama karatu. Sai su gama sakandaren ba mai shinshinawa. Su shiga college, university ba mai shinshinawa. Su zo su yi haka da babar da uwar. Uwar tana hararta, ita ma ƴar tana hararar babar. A rasa laifin waye. Waɗanda suke tsallakewa suke yin aure kaɗan ne. Ko mace ta yi aure a lokacin ta expire. Mai ta expire kamar magani ne ya lalace. Ba ta daɗin auren ba. Babu flavor, ba wani abu, babu mai ake ce masa garɗin aure, saboda kin riga kin zama cus. Misali nake bayarwa, ai mun haƙuri.
Saboda haka wannan siffofi na mata mai irin wannan, Rasul ya ce ban gansu ba a zamaninsa. Ya ce ru'usuhunna ka asnimatil bukht alma'ila, sai kansu kamar irin wato tozan raƙumin nan mai karkacewa. Kun san raƙumi ko? To akwai wani raƙumi irin na Rashan nan, yana tozo guda biyu, idan na tafiya sai ga tozon yana haka, maiko ne tozo yana karkacewa. To sai su irin za ku ƙedare suna yi, su tara gashin su ko su sa gashin ƙaryar nan su bashi bazar bazar suna yawo a bakin titi. To duk wannan da cikin sifofin da an sanar cewa wa'annan ƴan wuta ne. Ba a so mace ta bar gashinta a barbaje, ta fito babu ɗan kwali, babu rufewa. Hakika wannan halaka ce. Masu ce la yadkhulna aljanna, wa'annan masu wannan hali ba shiga aljanna ko da musulma ce. Wala yajidna rihaha, ba za su ji ƙanshin aljanna ba, Allah kiyashe mu. Wa inna rihaha la tujad min masafati kaza wa kaza, kuma ana jin ƙanshin aljanna daga tafiyar kaza zuwa kaza. A wata ruwayar tafiyar shekara 600 ana jin ƙanshin aljanna. To lallai mace kar ta zama da irin wani siffofi marasa kyau, ya kasance mace zaki kwalliya don ki ja hankalin namiji ko don ki samu saurayi. Wannan laifin iyayenmu ne wasu daga ciki. Wance ba za ki je bikin wance ba, wance ba za ki je suna ba, wance ke haka ma ba ki kwalliya ba ma. Wata uwan ma har ta buɗe baki, ke kwalliya ko kiya samu saurayi. La ilaha. Wannan halaka ce, halaka ce. Gwara a zo miki da halinki na kirki, har da Qur'ani, zuwa islamiyya, mutunta iyaye, girmama iyaye, daraja, a zo neman aurenki da shi a kanki wata kwalliyar da shedanu da aljanu duk sun biyo ki, da 'yan sace waya da 'yan daban unguwa duk su suke neman aurenki. Suka ce daman at-tuyuru ala ashkaliha taqa, tsuntsaye suna fadawa ne ko suna zama a irin wajajensu. Duk tsuntsun da ka gani kowa gidansa yake yi, to inda ya zauna irin nasu ne. Idan aka zo neman aurenki, wanda iyayenmu nake magana, ya kasance masu neman auren ba 'yan addini ba ne, to kin san aiki haka take a waje. Sai ki bincika wane ne zo neman aurenta, dan gidan wane, ya yake? Ai babansa kidnapper ne, Allah kiyaye. Ai babansa dan Boko Haram ne, subhanallah. Ai babansa shi ya sato kuɗin gwamnati an kulle shi a kurkuku. To halayya yaki a waje haka take ta jawo irinsu. Amma idan kika bincika wane ne zo neman auren yanki, masha Allah, wane mahaddacin Alƙur'ani, yana da sana'arsa a guri kaza, mutanen arziki ne, su ne suke ba da abin nan da azumi, masha Allah, alal misali, to kin san yaki ta nuna mutunci a waje. Yasa ya kamata lalle mu kula da irin wannan, kadan fada cikin abin da bai dace ba. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Wal ma'ana, abin da ake nufi da wannan, annal mar'ata allati takshifu saqaha, duk matar da take bayyana sangalalin kafarta. Me sangalalin kafa? Nan ita ce kafar, a ce kafar haka take, ga kafar, to ta bayyana nan ɗinta. Ba a so ta bayyana wannan sangalalin kafar kwata kwata. Matar take bayyana irin wannan, aw shay'an min jismiha, ko wani abu kaɗan daga cikin jikinta, aw talbasu thiyab ad-dayiqa, ko ta sanya tufafi wanda yake a matsi. Shari'a ta halatta mace ta sa tufafi a matsi a gidan babanta ko gidan mijinta, amma in zaki fita wannan ba naki ba ne. Har uniform ɗin makaranta, kar ki sa uniform ɗin makarantar da yake rigar ta matsi ko wandan ya matsi ki. In ki zo zaki sayi uniform, lallai ki ce da Allah baba ya ƙara miki uniform ɗin, ai miki wando falaf falaf, rigar fajam fajam, mutuncinki. Saboda irin wannan ma matsatsan in yage shikenan, in riga ta yage shikenan. Shura minti 2 mun kusa insha Allah. Aw shaffafa, ko tufafin da yake ana ganin abin da ke ciki. Tufafin da ake ganin abin da ke ciki na gida ne, ba na waje ba ne. Irin kayan amaryan nan da ake yanzu, yadda na ji wani labari, wasu 'yan matan da ba su da ta ido, ba su da tarbiyya irin ta ayan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, gani suke duk auren da aka yi musu ba a musu wannan kayan ground ɗin na mata na amaran nan, gani suke wani ma su mutu su koma wajen Allah, ko su mutu a sake haihuwa su, a sake canza iyaye, tunda wannan iyayen sun kasa ko wannan mijin ya kasa. Musiba ce ta faɗo mana, kuma muka yadda, kuma Hausawan musulmin suka taimaka. An hana Musa tufafin kafirai, wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wannan rigar ta amarya ta musulunci ce? A ta arna ce. To duk auren da aka yi shi aka yi kokoyi arna a ciki baya albarka.
Ko da ya zauna ɗan shekara 500 bai lalace ba, amma zaman gidan babu daɗi. Ko ba tafarkin da za a samu shiga aljanna a cikinsa. Amma ya kasance in zaki aure, ya kasance ya dace sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutunci. Amma a ɗauko abin arna a sa, abu ya lalace. Ko mace ta fita ta tamayal fi mashiyatiha. Akwai matan da suke tafiya suke karkacewa, dugus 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 dugus, suna karkacewa. Babu kyau. Bacin ba haka Allah ya halice ta ba. Akwai wacce Allah ya halice ta tana tafiya tana ɗagawa, haka Allah ya ta. To amma kin Allah bai yake haka ba, ke tafiya ki normal. Kuma ke tafiya kina da hishma. Ita budurwa mai kunya ce, ba ta ɗaga ido ta kalli namiji, kanta a ƙasa. Ga kisar da aka yi, ga misali, rikici aka yi akan ya da ɗa tsakanin wata budurwa tsakaninta da wata mata mai aure. Alƙalin yadda aka yi gane cewa wannan kayan na wannan yarinya ce, ta kasance tana da kunya, tana kallon ƙasa. Ita mace wacce bata yi aure ba tana da kunya, tana kallon ƙasa, ba ta haɗa ido da mazaje. To kada ki kasance idon ki a buɗe ya kafe kamar fitila, irin wannan fitila ko kifta ba ta yi. Ba a san mace mai irin. Ko mace tana bayyana gashinta, daga ta zo wajen mutane ta kaɗa shi haka, kun gani, ta kaɗa shi haka, kun gani, babu kyau. Ki ɓoye gashinki. To Allah ya taimaki mu baƙaƙe ma da mu gashin bai da yawa, gashin bai fi nan ba gwiwa, in kin kaɗa ma ba abin da zai karkadu. Yace ka annahu sanamu jamal. Kar ki je a miki kitso a cinguda miki gashi kamar gashin kamar tozon raƙumi dan a gane kina da gashi. Kar ki je a miki ƙarin gashi. Allah ya tsine matan da suke ƙarin gashi, su ƙara gashi su kuma su rage. Allah ya tsine musu. La tadkhulul jannata, ba ta shiga aljanna ba. Wai rayuwar nan da muke yi dan me muke ne? Ba dan mu shiga aljanna ba? To akan me za mu zo mu ɓata lokaci ba mu shiga aljanna ba? Komai fa da muke fa, muke bautawa Allah, muke sallah, muke san annabi, muke ƙoƙarin mu kamanta yadda annabi ya yi, ni biyayya ga iyaye, mu rayu mu mutu dan mu shiga me? Aljanna ko wuta? Aljanna muke so mu shiga. Allah ya gyara mana. Hatta talqi jaza'aha, har sai ta samu sakamakon ta. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah, za mu tashi a shafi na 30 a nukta ta biyu game da fa'idojin wannan bayanin da muka ɗauka insha Allah. Inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. Aqulu.